الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وتابعين ومن تابعيهم ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم al'ummar musulmi na duniya da ma Afirka gabaki ɗaya. Ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Alal haƙiƙa, al'ummar musulmi, abinda za mu ce,
Suna, suna.
To, kamar da dai kowa ya sani, sunana ba ɓoyayye ba ne. Sunana Abdulkadir Bazallahi Bahar Ilmi Sultan Wa'izina, wanda nake Kano, Ɗorayi Ciranci, layin da kuma shi mai kunun aya, wanda muke gabatar da abubuwa waɗanda suka shafi al'amuran al'umma, lafiyarsu, kwanciyar hankalinsu, biyan buƙatarsu, abin da suke son su cimma buri. To, alhamdulillahi, wannan lokaci ya zo mai tsanani. An samu kai a cikin halin da mutane sun gurɓace. Babu yadda za a yi Allah ya yarda da kai zuciyarka ba ta da kyau. A kullum manzo Allah ya faɗa mana cewar a cikin hadisi, akwai wanda ya taho yake neman biyan buƙata a wurin Allah, sai ya zama tufafinsa haramun ne, abin da yake sha haramun, guzurinsa haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan ba za mu amsa masa roƙonsa ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zan yi alfahari da shi. Na tsaya tsayin daka, ƙofofin da duk Allah nake bi da Allah ya biya 'yan adam buƙatunsu ko samun lafiya da ake zuwa a yi, ba wani abu ba ne ya kawo illa wannan gaskiyar da ake kanta. Haƙuri, ƙana'a, tsoron Allah, son Annabi Muhammadu, kuma kwaikwaita halin Annabi Muhammadu. Al'umma, ƙasa ta lalace. To amma mu abin da muke so ba fa abin da Allah ke so ake yi ba. Ita maganar gaskiya tana da ɗaci. To don haka ni abin da nake son ja hankalinmu a kai shine, wa ufawwila amriya ila Allahi inna Allaha basirin bil ibad. Haƙiƙa duk wanda ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, tabbas wannan Allah yana kallonsa. Allah kuma zai dubo al'amarinsa. Kuma Allah shi ice a roƙe shi, kuma shi ne sha roƙo. To amma me idan yau ga zaɓe ya taho a ƙasar mu ta Najeriya, waɗanda za a kuma zaɓen nan fa su ne akan mulki. Su ne kuma waɗanda suka yi shekaran jiya ba su ci ba suka dawo, wasu za su sake komawa duk gabaki ɗaya. Duk akan duk sun yi mulki a baya, yau waɗansu kuma suka dawo suke sake nema. Sai waɗanda suke kan mulkin kuma su ne za su ƙara komawa. To wannan fa abin da ya kamata al'umma ku tsaya ku yi nazari a kanku ne, ku yi tunani. Shin waɗannan waɗanda ba su yi ƙoƙarin, waɗanda da damar da suka samu a baya, kai aka zo gwamnati ta zo aka samu akasin haka, ba su taimake ku ba da abin da suka samu a baya, da damar da suka samu a baya, shin idan ta gaba ta zo, ta kansu za su yi ko ta kanku za su yi? Ku tsaya ku yi nazari, ta kansu za su yi, ba ta kanku za a yi ba. Don haka abin da nake so al'umma su gane, ba wai abin da kake ƙi wannan abin mafi shine mafi alhairi a gare ka. Abin da kuma kake so, abin da kake so, wannan abin kuma ya zama shine mafi sharri a tare da kai. To don haka wannan harka ta zaɓe da za ta zo, ni dai a gani na wannan wani abu ne Allah ya yi mana na mu tsaya mu koma ga Allah, mu tsarkake zuciyoyinmu. Wannan gida kuma kamar yadda kowa ya sani, ba shi da wani abu sai taimakon al'umman Muhammadu Rasulullahi.
Allah kai ne mai yadda ka so ga wanda ka so a sanda ka so, kai yadda ka so ga wanda ka so, irin yadda ka so ga wanda ka so. Allah kai ne buwayi ba da buwayar kowa ba, wandara gagara jijitar shajira sha a kira ka ma shajiya jitau mai gadon al'arshi, bakka da sama a samanka, bakka da ƙasa a ƙasanka, bakka da jiha da za ta riƙa ka, bakka ga nan bakka ga can, ballantana ka je ka ji dan can. Allah kai ne kwalkal ne abin nufi da buƙata, da faran da ba a gallaba, tarnaƙaƙin da ba a addaba, a an galafati ya kasan kowa ba wanda ya san ka. Allah saboda shugabanmu Annabi Muhammadu, ja gaba Muhammadu Rasulullahi, mu kurɓa mara tamka sha muke a babbar fada Allah, taskira asiran zatin Allah, ma'ajin amana allo magaga sirrin ƙudurar Allah na Abubakar maje Isra'in Allah na Mustapha ɗan Adnanu Muhammadun da ya keta shamakai izar ta makarai ya keta babbar halara ya tadda babban sarki Allahu ya masa ganin ƙasaita kuma gaida Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda ya jingina da manzon Allah ba zai taɓe ba, duk wanda ya riƙi manzon Allah ba zai taɓe ba. In an zo lokacin da an zo lokacin da sai dai a riƙi Allah, a riƙi manzon Allah, a sa soyayyar Annabi Muhammadu. Amma abin a yadda rayuwa take tsada take lalacewa, a ce daren jiya ne zai dawo daren yau, abin fa da ban tsoro a cikinsa. Ya kamata mu kuma da muke mu ba shugabanni ba ne, mu almajirai ne, mu masu gaya muku gaskiya ne, kusan meye mafita. Babban mafita kuma ita ce a koma ga Allah. Kowa ya sa goshinsa ya gaya wa Allah, saboda kullum ƙara ji muke a jikinmu. Haka waɗanda suke zuwa wannan gida suke samun abin da suke so, ina faɗa muku cewar tsayawa akan gaskiya ne ya kawo. Da kuma muna tare da Annabi ko da yaushe. Wannan harka haɗari ne da ita. Duk wanda ya zo yau, mu ba jin daɗi a tare da mu. Me yasa? Mutum ya zo ya kawo maka amanarsa, ta ya za ka kwanta kai bacci? Da rana kuma ka dole ka tsaya kai karɓi mutum. Da haka malami shi ifi kowa cikin haɗari. Ba kamar ɗan kasuwa ba ne ka je ka ci kasuwa ka dawo gida ka kwanta kai bacci. Wannan kwa dama alƙawari ne aka ɗauka. Za ka roƙa mutane Allah, za ka hana idonka bacci. Man ɗalabal ula saharar layali. Haka wannan kai kake malami shi ke cikin haɗari, shi ke cikin wahala. Saboda in ka tsaya, man ya'mal misqala zarratin khairan yara, man ya'mal misqala sharran yara. In ka daidai da ƙwayar zarra mutum fa ka cuce shi, Allah fa zai kama ka, zai ƙona ka. To wannan ne ina kira ga 'yan uwan almajirai, mu gyara, mu duba, mu gyara, mu kula, mu cire son zuciya a ciki, a ringa cika mutane amana, a ringa kada dan Allah ya baka abu kai kuma ka ringa abin da yake son ranka a ciki, ko kuma kai abin da ka san ka karɓi abin mutum kuma ba za ka yi masa abin da ya kamata ba. Wannan shine kirana ga al'umma da kirana ga masu irin wannan taimako da malamai, da kuma abin da nake jan kunne gare ga al'umma game da zaɓe da yake taho a ƙasarmu ta Najeriya. Allah kar ka yadda mu koma gidan jiya. Alhamdulillah.